Sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin yanzu yanzu an tabbatar da cewa fa wannan annobar ta hanta virus fa za ta iya yaɗuwa tsakanin ɗan adam zuwa ɗan adam. Subhanallah, idan ba ku manta ba, a bidiyon da na muku na bayan ina muku bayan cewa fa wannan cutar ba ɗaukan ta tsakanin ɗan adam da ɗan adam. To hali yanzu likitoci sun tabbatar da cewa fa strain ɗin wannan cutar mai suna Andes strain fa za a iya ɗaukar shi tsakanin ɗan adam zuwa ɗan adam. Wanda ba sani ba, hanta virus sabuwar annoba ce da ta faso gari. Idan ta shiga cikin ɗan adam tana kama zuciya, wajen numfashinka wato huhu, ƙoda da sauransu. Kuma idan aka yi rashin nasara za ta kashe ɗan adam. Kan wannan cuta ake tattaunawa a duk duniya, har ta kai World Health Organization sun fito sun ba da sanarwa a kanta. An fara samun case ɗinta ne a cikin jirgin yawo wato cruise ship, wanda wannan cruise ship ɗin yana yawo da ƙasa zuwa ƙasashe ne. A cikin shi mutane bakwai sun kamu da wannan cuta. A total mutane uku da suka mutu a wannan cutar sun rasu, sannan fasinjojin wannan jirgi fa sun kai 144. Kamar da na gaya muku a bidiyon da ya gabata, wannan cuta ana kwasa ta ne daga jikin dabbobi, dangin su bera da sauransu. Fasinjojin wannan jirgin gabaki ɗaya an sake sun koma garuruwansu. Ɗaya daga cikinsu wanda ya koma Switzerland ne fa aka je a gwada jinin shi fa a ga yana ɗauke da wannan Andes strain ɗin na wannan cuta. Kuma wannan Andes strain ɗin shine wanda ake kwasa tsakanin ɗan adam zuwa ɗan adam, wanda kai tsaye na nufin kenan ya kwaso ta a cikin wannan jirgin kenan. Kuma fasinjojin wannan jirgin gaba ɗaya sun koma garuruwansu, akwai 'yan Germany, France, Italy, Netherlands da sauransu. Da akwai yiwuwar da cewa waɗannan fasinjoji suna ɗauke da wannan cutar, suna koma suka da iyalinsu, to da haka coronavirus ta yaɗu. Wani ɗaya daga cikin tsoron da mutane suke kenan fa, kada a koma zamanin coronavirus inda aka sa lockdown, saka face mask da sauransu. Kuma da na gaya muku yanzu wannan cutar bata shigo Najeriya ba, ko in ce ba a tabbatar cewa tana Najeriya ba. Da haka za mu yi addu'a Allah subhanahu wataala ya tsare mu baki ɗaya da 'yan uwanmu. Allah sa mu dace.